لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, jama'a masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin a ƙarƙashin shirinmu mai suna Don Matasa. Shirin da yaushe muke ƙoƙarin tattaunawa akan matsaloli ko kuma hanyoyi da za mu haɓaka rayuwar matasanmu a ko'ina suke a faɗin duniya. A wannan sabon shiri namu, insha Allah za mu yi ƙoƙari ne mu tattauna akan irin yanayin zamantakewa ko kuma yanayin matasanmu da ke zaune a ƙasar Saudi Arabia. A kuma tare da mu insha Allah akwai Alhaji Aliya Kasai, wanda mazaunin ƙasar Saudiya ne, garin Jidda, kuma ma'aikaci ne a kamfanin Khalidiya International, a ɓangaren kamfanin na abin da ya shafi sarrafa abin da ake cewa plastic, wato roba. Malam Aliya Kasai shine manajan cinikayya na wannan kamfanin. Malam Aliya Kasai, barka da zuwa.
Yawa, barka dai.
To, a duk mutumin da yake zuwa ƙasar Saudiya ko umara ko aikin hajji ko kuma da wani dalili, misali na kasuwanci, ya san cewa akwai matasa da yawa waɗanda ke zuwa daga ƙasashenmu, watakila ƙasar Najeriya ko Nijar ko Ghana ko sauran ƙasashen yammacin Afirka, waɗanda ke zuwa su zauna a nan da niyyar neman arziki. Wasu daga cikinsu suna zaune akan ka'ida, wasu kuma ba akan ka'ida ba, saboda kila ba akan ka'ida suka shigo ba. To amma dai ga baki ɗaya idan muka duba za mu ga cewa gaskiyar lamari, in za mu yi kanmu adalci, a yanayin yadda muke ganin su ba haka ne mutum yake so ya ga ɗan uwan shi a wata ƙasa ba. To tambayar da nake so in yi ma Malam Aliyaka sai ita ce, shi yaya yake kallon, Malam Aliyaka sai, yaya kake kallon yanayin matasanmu waɗanda ke zaune a nan Saudiya? Shi irin halin da kake ganin su a ciki haka ya kamata a ce suke, ko ku kana tunanin cewa akwai yiwuwar a ce an gyara ko kuma an canza halin da suke ciki?
Bismillah samiul alim mina shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. A wannan maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci, musamman mu a 'yan Najeriya ko kuma Hausawa mazauna Saudi Arabia waɗanda suka zo zuwa yin kasuwanci ko yin ibada. Wannan abu ne wanda yana da matuƙar ba da takaici ga yadda 'yan uwanmu suke zaune a nan suke gudanar da harkokin kasuwanci daban-daban. Amma abin takaici a nan shine yawanci suna gudarwa ba bisa ka'ida ba Suke shigowa farko, sannan kuma yadda suke gudanar da harkokin kasuwancin zaka ga ba bisa ka'ida suke yi ba.
suke shigowa.
Zaka ga mutane suna karkasa kaya, masu abinci suna yin abinci suna saiwa da alhazai da sauransu. To gaskiya a mu a yadda ka'idar Saudi Arabia take, wato ta ba da dama ga 'yan kasuwa da masu sana'o'i su zo su yi aiki a nan ƙasar, wanda idan ka duba za ka ga akasari yawancin wanda ko mu za mu ce kashi 90 cikin 100 waɗanda suke gudanar da kasuwanci a nan, kama abin da ya shafi kantuna, kama abin da ya shafi ayyukan ƙarfi, duk baƙi ne suke yi.
In ka duba mutanen da suka zo daga Indiya, daga Pakistan, daga Bangladesh da sauran ƙasashe na Larabawa, Yaman da Syria, duk sun zo ne su yi aiki don samu abin da za su rufa kansu asiri. Amma menene bisa ka'ida suke gabatar da shi? Mu namu za ka ga matsalar da muke ciki, mun zo mun zauna a nan kuma ana neman kuɗi, amma abin da zai baka takaici shine ba bisa ka'ida muke yin sa ba.
Gaskiya ne, kuma kowace ƙasa tana da ka'idojinta da take so a
Yauwa, kowace ƙasa tana shimfiɗa ƙa'idojin da take so kowa ya hau kai ya tafi a shi domin zaman lafiyarta da zaman lafiyar su kansu baƙin.
Gaskiya ne.
Eh.
To so da yawa gaskiyar lamari, Malam Ali, na sha tun da ban san abin yadda yake a rubuce ba, amma na sha tambayar kaina in ce to ni so da yawa misali in ka je ko kuma duk wanda yake yawan zuwa nan, musamman mutanenmu da ke zuwa daga Najeriya da Nijar, ya san wani wuri da ake ce ma Share Mansur ko Share Sittin.
Eh. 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 Eh.
Mutanenmu mafi yawanci a nan suke zama, a nan suke siyayya su saboda kasuwa ce, akwai shaguna da waye da sauransu.
Haka ne, haka ne.
To amma na je wurin sai in ga kamar mutanen wurin masu kasuwanci a wurin, zaka ga cewa kamar sun kasu kashi biyu.
Eh.
Kashi na farko suna cikin shagunansu, sun je kayayyakinsu, a shiga a yi siyayya a fita.
Eh.
Kashi na biyu kuma za ka gansu a ƙofar shagunan waɗannan masu shago waɗanda suke cikin shago, a ƙofar shagunansu za ka cewa wannan ya zo ya kasa bagaruwa, wannan ya zo ya kasa goro, haka dai.
Haka ne.
Waɗannan na cikin za ka ga cewa gabaki ɗayansu 'yan waɗannan ƙasashen ne da ka lissafa, gila Pakistan, India da waye da sauransu.
Wannan haka yake. Eh.
Waɗanda ke waje kuma suka kasa abu na ɗin nan, suka kasa goro da waye da sauransu akan faranti kamar yadda ake a ƙasashen mu, sai ga cewa duk mutanenmu ne.
Eh.
To wani lokaci ina tambayan ce to ko ka'ida ce cewa babu damar misali wanda ya zo daga ƙasa kaza ba shi da damar ya je ya kama shago ya shiga ya yi sana'a kamar yadda wanda ya zo daga ƙasa kaza ya zo?
Haka ne. Wala abin da zaka akan wannan zai baka mamaki shine sai zaka ga mutum ya zo daga Bangladesh ya buɗe kanti ƙarƙashin Bahaushe amma ɗan ƙasa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Zaka ga kamar nan akwai baƙaƙe waɗanda suke 'yan ƙasa ne, wasu asalinsu 'yan Najeriya ne, 'yan Nijar da 'yan Kamaru da Chadi, 'yan ƙasa.
Hmm. Hmm.
To waɗannan wanda suka zo daga Bangladesh ko abin da za su nemi su kafili, wato ma'ana yawa wanda ya kawo ka kai aiki ƙarƙashinsa, yawa ko a kamfaninsa ko kuma yayi.
Wanda ya kawo ka kai aiki a ƙarƙashin shi, kila ko a kamfanin shi ko a kasuwar shi ko wani abu makamancin haka.
To wannan zaka ga duk yawanci waɗannan da kake gani waɗanda ba 'yan ƙasan ba, iyayen gidansu wanda suke aiki ƙarƙashin su, zaka ga asalinsu 'yan Najeriya ne.
Hmm. Ikon Allah.
Eh, asalinsu 'yan Najeriya ne. Kuma abin da zai baka sha'awa da ban mamaki, sai ka ga mutum ya zo bai iya ko kalma ɗaya ta Hausa ba,
Hmm. Hmm. Hmm.
ya zo yana gudanar da kasuwanci a nan, shi ɗan Bangladesh ya zo ya koyi yaren Hausa, ya zo kuma ya zuba kayan a kanti, ya zuba kayan Hausawa da baƙi da 'yan gari.
Hmm. A nan Makka ko Madina kake?
Atamfa ce, ba ruwan ɗan Bangladesh da atamfa, amma za ka ga Hausawanmu ne 100% suke amfani da wannan atamfar, suke amfani da ita. Ya zo ya koyi yaren, ba shi da komai, ya zo ba ko shi da jarin komai, ya samu jari a cikin Hausawan, ya koyi yaren, ya buɗe kanti, sannan kuma yana samun fa'ida. Akwai yanzu wanda na sani, sunansa Kabiru Muhammad Kabiru, ɗan Bangladesh ne.
Hmm.
Wallahi shekara kamar 5 da ta wuce ba shi da komai.
Ikon Allah.
Eh, ya zo ya buɗe kanti da riyal 2,000, kimanin ka ce kuɗin Najeriya in za mu ce naira 80,000.
Hmm.
Ya buɗe kanti, amma yanzu zancen da nake gaya maka a yanzu shekara 5 zuwa yau, kantin sai sun kai guda huɗu.
Hmm.
Duk ya kawo karnar siyasa nasa, kuma a cikin kantin nan da atamfofi da komai dukkan nasa.
Nashi. To wai wani abu ne da ya ɗauki hankali na yanzu shine me zai sa misali mutum ya taso daga Najeriya ko daga Nigeria ya zo ya sai atamfa a Makka ko a Jidda ko abu ne ya tafi da ita?
Eh, eh, eh. To ai wannan duk shi yake nuna mana zuwa irin tunani irin namu.
Hmm.
Za ka ga waɗansu kayan ma da za ka yi mamaki daga Najeriya ne ko daga Ghana ake kawo su nan domin a sake sayarwa,
Hmm. Sai mu siya kuma sai mu koma da Subhanallah.
sai a kuma sake komarwa. Abun zai baka takaici. Yanzu misali kamar in ka duba kuma 'yan kasuwanmu wanda suke kasuwanci a Jidda,
Hmm. Hmm.
su kuma Za ka ga 'yan kasuwanmu na kwari, irin na kantin kwari kamar da yake Kano, sun dogara ne da irin waɗannan, suna aiko kuɗi, ana yi musu bulawus, ana yi musu ɗan gyale da mayafai masu irin design design ɗinan na mata, ana yi musu. To abin da zai baka sha'awa a nan gaba ɗaya, suwa suke musu wannan? Baƙi ne suke ɗinkawa. Su suke kama waje su sa kekuna iri daban-daban, su yi ta yin designing, su yi ta yin ɗinkin nan. Su ko mutanenmu suna zaune suna jiran waɗannan su yi, su naɗe, su kuma su zuba a cikin kwantena su aika Najeriya a sayar. Aikin nasu, samun kuɗin nasu. Akwai waɗanda sai bukin ma za ka yi, za ka aiko da kuɗi ka kawo wannan mutumin, ka ajiye masa kuɗin, ya je ya so ya dukan roll roll, wato sinki sinki, ya so ya zo ya yanka, ya zo a dinga ya dinga yin Ya ta aiki, sannan ya kai wa 'yan Najeriya su kai su sayar, su dawo masa da kuɗin.
ka ajiye mishi, Ta aiki.
Sun dogara a waɗanda su kasuwancin su ya dogara ga waɗannan mutane.
Kaga irin wannan, me zai hana kai da kake da kuɗi, misali kai da ka zo da kuɗin, kila shi wannan wanda yake maka aikin ka fi shi kuɗi kila.
Abin da zai baka
To me zai hana ka yi tunanin cewa kai ma ka tattaro 'yan uwanka waɗanda ke zaune, suka zo dama neman kuɗin ne ya kawo su, ka tattaro su, ka sai musu irin wannan kekunan, a koya musu aikin, wasu ma kila sun iya, su riƙa yi maka, kai kana ɗauka kana tafiya kana abin kana biyan su.
To abin da zai baka Abin da zai baka mamaki ma sai a tattare a mazaunan nan akwai teloli suna nan, sai dai su zauna suna ɗinki, amma irin local, irin namu na da, wanda za ka zo ka kawo mutum yadi ya ɗinka maka, ya sa maka rana, sannan ka zo ka karɓa. Eh, yadda kaga halayyar mu ta can a Najeriya, wallahi haka ita ma take a nan 100%. To nan ma muke tambaya kanmu cewa kenan idan muna kukan ba mu da wutar lantarki, shi ya dakusar da kasuwancinmu a Najeriya da sauransu, to za mu ga cewa a nan ma ai ba zancen matsalar wuta. To ɗan yadda rana take haka wuta take a nan garin.
Haka ne.
To amma abin da zai baka mamaki, ba za ka iya fitar da ɗan Najeriya guda biyu uku waɗanda suke amfani da wutar lantarki don yin kasuwanci ko wani yin sana'a ba, babu shi.
Yadda ya kamata.
Amma sauran 'yan garurrukan za ka ga ɗinkin nan za su zo su kama gida su zuba kekuna a ciki, wajen kwanciya ma da kyare ke musu, sun fi son su zuba keke.
Tunda ba kwanciya suka zo yi.
Eh, ba kwanciya suka zo yi ba. Wala maimakon su tsaya suna kalle-kallen fina-finai kamar mu yadda 'yan Najeriya suke, in ka zo kaka duk gidan da zaka je zaka ga an kafa katuwar talabijin da bidiyo, duk wasan Hausa, wasan kwaikwayo da ake yi a Najeriya, kafin kowa ya gama ganin su, 'yan Najeriya su gama gani, 'yan makanan sun gama gani.
Gaskiya ne.
Su kwashe dare.
Akwai layin da zaka je ka ga gabaki ɗaya wannan abubuwan ake sayarwa.
Eh, kwashe dare za ka ga an yi tun dare da ya fara to har asuba, ina gaya maka ana kallon wasan Hausa, wasan
Wanda kaga wannan lokacin da wutar lantarki mutum zai yi amfani da su gabaki ɗaya wurin abin da zai
To mu wutar lantarki a nan amfanin kallon wasan kwaikwayo ake yi, wasan Hausa.
Allah ya sauke, kila in mun same ta a ƙasar mu ma wasu kallon kawai za mu yi.
To ai in ka duba wannan, in muka koma shekarun baya za ka ga wato matsalar irin ta ce dai. Za ka ga ko irin shekarun ba a Najeriya, za ka ga kallon fina-finai, kallon abubuwa, maimakon mutane su amfani da wuta wajen yin sana'o'i da yawa. Wato Akwai wutar ma sosai lokacin.
Lokacin akwai wutar kenan. Sai da aka rasa ta tukunna ake da a ce akwai mun yi kamfanoni da mun yi
Eh, ake kallon da wuta, eh. Eh, to wallahi wannan shine matsalar da muke fuskanta a nan.
Wannan matsala ce gaskiya babba. To amma ya za a yi, ya kake ganin ya za a yi a gyara wannan matsalar?
To Wallahi ni ina ganin wato farko wato akwai rashin wayewa da kuma rashin mutum ya kalli izina, wato ya kalli wato sauran al'umma yadda suke yi suke samun mafita, shi ma ya bi wannan irin wannan ya ƙoƙari.
Wannan ai kaga yana daga cikin amfani a ce ka fita ka je wani wuri inda ba naka ba.
Yawwa, shine.
Idan har zaka fita ka je wani wuri ka zauna inda ba ƙasar ka ba, amma ba ka amfana da kamar experience ko kwarewa ko kuma irin yadda wasu mutane suke gudanar da rayuwarsu ba, wanda suka yi daidai ka amfana da shi.
Bata canza zani ba.
To kaga ai fitar gaba bata yi wani amfanin da ake.
Eh, wannan ƙwarai da shi yasa ma kamar idan muka koma wato ɓangaren abin da ya shafi masana'antu, wanda shine mu muke wanda mu muke aiki a irin wannan, To shi ma akwai abubuwan da za ka yi ta mamaki game da 'yan Najeriya. Yanzu akwai iyamurin da na sani, ba shi sunansa Mustapha, walda yake yi, sananne ne, duk wanda ya zo Jidda ya san shi, yana yin walda a nan Jidda, yana yin walda.
Na'am. Ok, a nan Jidda. Inyamuri.
To amma abin sha'awa ga wannan iyamurin, maimakon ya je ya zauna a waje yana jiran wanda kofarsa ta karye ya zo ya masa walda, ko wanda tagarsa ta karye ya zo ya masa walda, iyamurin nan sai yake bin kamfaninnika irin na Jidda ɗin nan, ya je wanda ya shafi masu aiki da karafa, yana neman karamar kwangila, subcontract.
Na'am. Ikon
Eh, yana nemowa, yana samu, yana yi. Ina gaya maka, iyamurin nan yana cikin wanda dai suka zo nan wanda suke da kuɗi a nan Jidda, saboda kwangila ake samu ta irin kan titi wanda za a sa board irin na titi haka. Shi iyamurin nan sai ya karɓi wannan kwangila ya zo ya ta yi abin nan ɗinsa.
Ikon Allah. To kaga ya amfani da kwakwalwar shi yayi
So wannan yake ya yi amfani da kwakwalwarsa kuma yana abin nan.
So da yawa irin wannan abubuwan in kana tattaunawa da mutanenmu da ke nan, duk da ka kawo wa mutum wata dama yadda zai mai da abin shi akan ka'ida, sai nuna maka cewa ai ba zai yiwu ba, kamar ai tsarin ƙasar ne ba za su baka dama ba da sauransu.
Eh. Eh, yawwa, kamar kaga wannan, eh, kamar wannan, eh, kamar misali irin wannan kantuna ne, za ka zaga cikin inda 100% Hausawan ne suke zaune a wajen, 100%.
To kaga wannan ya nuna cewa ba haka ba ne.
Kamar ka je yanzu Maka, irin su Shara Mansur ɗin nan, 100% duk Hausawa ne a cikin unguwannin. Amma abin da zai baka mamaki, kantunan gaba ɗaya sai dai ka zo ka samu Indiya, ɗan Indiya ko ɗan Bangladesh ya iya Hausa, kan ne masa Hausa cafkewa zai yi maka Hausa.
Babu. Wallahi. Kuma eh, to tunda a wurinka yake karɓar kuɗi.
Eh, ana yake samun kuɗin.
Gaskiya ne.
Kuma abin sha'awar, su ma baƙi ne kai, su Hausawa sun riga 'yan Bangladesh da Indiya da Pakistan zuwa Saudi Arabia.
Ah, to ai na ji an ce mafi yawancin gidajen da ke wannan yankin ma da Shari'a Mansur da Shari'a 60, ainihi ba ma ai ba yawancin mutanenmu ba haya suke yi ba, gidajensu ne.
Eh, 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 gidajensu ne.
Kenan ma'ana a wurinsu ake karɓar hayar kantinan, mutum ya karɓa ya zo ya sa kayan shi, sana'ar shi, ya samu dukiyar shi, ya riƙa tura kuɗin garinsu.
Eh, eh,
Kai kuma kana nan kana banda kallo sai zaman hira, zaman dakali da sauransu, kamar yadda dai muke yi a ƙasashen.
wannan ƙwarai da gaske.
To Allah ya sauke. To tambaya ta ta gaba, Alhaji Ali Yakasai, bayan mutanenmu kuma da ke zaune a nan, waɗanda za ga wani ya shekara 15 yana zaune a nan, rayuwar shi ta koma a nan gaba ki wanda su ne muka yi magana a kansu yanzu.
Eh,
To akwai kuma mutanenmu da ke zuwa su tafi.
eh,
Da yawa daga cikinsu wani zaka ga ɗan kasuwa ne, amma dai misali umara ce ta kawo shi ko aikin hajji ko wani abu makamancin haka, sai amfani da wannan damar sai ɗan shiga kasuwa ya yi siyayya ya tura gida. Wani kuma musamman yake zuwa saboda wannan dalilin.
eh,
Domin abin da na lura da shi shine kusan kashi 90 cikin 100 ko sama da haka na 'yan kasuwanmu da ke zuwa nan da wannan niyyar, za ka ga cewa suna bi ne cikin kasuwanni su sayi kayayyaki a hannun wanda ba shi ne ainihin kila wanda ya sana'anta kayan ba, a yayin da kila kamfanin da ya sana'anta wannan kayan da kake nema yana nan tsakanin ka da shi kila kilomita 2 ne ko 3.
eh, eh,
Ma'ana za ka iya zuwa ka yi mu'amala da kamfanin kai tsaye, to amma sai ka bari sai ka biyo ta hannun wani wanda kuma ba wanda ya hana ka ɗin ka je ka yi mu'amala kila da shi.
eh,
Sai ka bari sai ka bi ta hannun wani wanda sai ya ƙara maka wani abu a kai, ko kuma damar da za ka samu a kamfanin ba za ka same ta ba a wurin shi.
eh. Yanzu kaga yawancin mutanenmu da suke zuwa nan, kuma kowa yana cewa yana neman kuɗi, yana neman kuɗi, amma abin da zai baka mamaki shine zaka ga mutane ba sa haɗa ma'amalarsu da kamfaninnika.
Ban san. Gaskiya ne.
Kamar abin da ya shafi su je su yi agreement da kamfani, su rubuta agreement, sannan su zama wakili na wannan kamfanin, su ɗebi kayan nan, su dinga karɓar kayan nan kai tsaye daga kamfani suna kaiwa Najeriya, kuma sun yi rijista da can Najeriya, ya zama su ne sole agent na kamfanin nukan.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
To amma abin da zai baka sha'awa da ban mamaki, sai ka ga sayan da suke a irin waje, wato kamar wajen wholesale, irin wholesale na cikin gari nan suke zuwa su sai kayan, su niki kaya ko mai yawa, sai ka ga mutum ya yi kwantena kaza Ya tura ta Najeriya, ya sai ya shekara 10 yana yin haka.
Duka a wurin wannan yasa.
Amma maimakon ya tafi kamfani can ya je agreement da su.
Haka ne.
Kamar yadda misali wanda zan bayar kamar na madarar Luna ɗin nan. Luna kaga ko ina akwai ta a Najeriya, amma a ina ake yin ta? Ko ɗigo ɗaya ba a yin ta a Najeriya, a nan Jidda ake yin ta. Akwai kamfanin a nan Jidda, wani Iyamuri da wani Indiya suka yi agreement.
Haɗin gwiwa.
Suka yi agreement yau shekara nawa kenan, su suke kai ta kai tsaye, suke kai ta, sun mata NAFDAC, abin da registration irin na Najeriya da ake, sun mata komai, kai tsaye suke kai ta.
Na'am.
Yanzu wannan fa'idar da suke sai kai mamaki. Ni da kaina na ga bill of lading nasu 1996, abin da suke fitarwa wajen tan wannan katan 4,000 a wata.
Na'am. Katan 4,000.
Eh, 96, eh, wato container, kamar a ce container 40.
Kana maganar 1996 ko 2006? Kwantena 40 duk wata.
Container 40 karama, 20 feet container.
Duk wata.
Duk wata suke yi na madarar Luna. Kuma gaba ɗaya a nan Luna nan ba a Najeriya ake yin ta ba, yan nan ce Saudiya. Kuma akwai kamfanin nuka da yawa wanda za ka ga mutanenmu suna saya kayayyaki yawa, su dinga maimakon su 'yan kasuwar su je kai direct, kai tsaye, su je su yi mu'amala da wannan kamfani, su dinga ɗaukar wannan kaya kai tsaye zuwa Najeriya, su yi zama su ne sole distributor na can kamfanin.
Suna sayan kayayyakin nasu.
Amma ba sa yin haka, sai dai su dinga saya a wajen irin wholesale haka, suna saya suna abu, sai kawai mutum ya shekara 10 yana irin wannan business.
Gaskiya ne.
Eh.
Duka Allah sauƙi. Wato wannan ma duk muna magana akan lalurar, tunda mu ba ma sana'antawa a ƙasar mu, tunda abubuwa irin waɗannan waɗanda ba su taka kara sun karya ba, ai kowace ƙasa za ta so ne a ce ita take sana'anta abinta.
Eh. Eh. Eh.
Misali yanzu ka tsallako daga Najeriya, in zo in sayi madara a nan, ko in zo in sayi lemu, in ajiye kuɗi na a nan, a bani kaya in tafi da su in je in siyar a ƙasa ta, ma'ana na fitar da kuɗin ƙasa ta ina kaiwa wani wuri ina ajiyewa ina barin su kenan.
Eh. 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 Eh.
Kaga ai ba haka aka so ba. To amma a hakan ma akan lalura, tunda ba mu da su, ba mu da isasshe kaya, kamata ya a ce mutum ya tafi kai tsaye kamfani ya cire, sai kai mamakin to tsoron mutum me mutum zai ji ma.
Haka.
Harka ce da kuɗinka za ka zo a yi kuma akan ka'ida, ka sayi abin da kake so ka tafi. To abin yana bin mamaki sosai. Shin rashin sanin daman ne a wurin mutanenmu, ko a'a wani tsoro ne suke da shi, ko rashin yadda? Me ke kawo wannan?
To wallahi gaskiya ni na fi a kai wannan matsala zuwa ga tsoron kasuwanci da muke. Idan ka duba yanayin mu Hausawa muna da tsoron kasuwanci. Zaka in aka ce tsoro, ba wai tsoro na irin wanda zaka zo ka bugi ƙirji ka yi abu da wai da ƙarfi ba da sauransu, a'a. Wato kowane kasuwa akwai abin da in ka cire wannan tsoron. Misali da zan bayar, a Najeriya ana yin pure water, irin ruwan pure water irin na sachet wanda muka sani.
Haka ne.
Farko da ake yin sa, wato za ka ga da irin injinan na matse leda ake yin sa, local impulse sealer da shi ake yi.
Eh, haka ne.
Tun za ka ga kayi rabi rabi ya lalace, kana yi ana sayarwa haka, har mutane suka fara competition akan wannan. Wani ma sai ya ce bari ni ma buɗe wajen pure water. In ya buɗe yawa har yawa ana yin wannan, har mutane suka fara to bari mu matsa mu samo dan injin ko da semi automatic ne ya dinga mana yawa, yana yi yana likewa abin nan din wannan.
Haka ne, ai ta yi da hannu, ai ta yi. Yana zubawa da kanshi yana dannewa.
Kaga mutane yanzu har sun kai wannan. To abin da zai baka sha'awa, har sun kai yanzu suna yin na robobi, na roba irin na Swan water ko Faro water ɗin nan, sai su sa.
Shi irin wannan wanda ake cewa swan water. Eh, dama akwai shi tuntuni ai.
Eh, yanzu local.
Amma kana nufin misali kamar yadda shi wannan pure water na leda ya yaɗu, haka shi ma irin wannan za ka kamfanonin da yawa a wurare.
Eh. Eh, yanzu local da kamfani kaɗan ne za su bai fi ka ce Swan ba.
Eh, shi ne kamfani biyu uku haka za ka ji.
Yanzu kamfanin nuka nawa za ka gani wanda suke yin shi wannan na robar, saboda za su je su kawo wannan kululun robar, su zo suna da injin da zai hura shi, sannan su zuba ruwan su abin nan.
Shi wannan na roba.
Kaga ma'ana sun cire tsoro akan wannan business din yanzu.
Haka ne.
Tunda kaga daki daki ne da suna yi tun suna tsoronsa, yanzu har sun kai suna yin in a form of company.
Eh, amma tsoro ne a wancan lokacin ya hana, ko kuwa rashin sanin cewa akwai damar yin haka?
Wato to ai kowane abu da kake, kamar yadda muka yi zancen wannan na zuwa ka je ka rijista da kamfani, ai tsoro ne.
Eh, na'am.
Idan yanzu da a ce an samu Bahaushe Hausawa biyu uku Sun je sun yi irin wannan rijistar, sun samo wani kamfani, an ga suna samun kuɗi da shi. Yanzu zaka ga tsoron ya yayi, an cire tsoron.
To ba ga Inyamuri ka ce yayi ko akwai bambanci tsakanin su?
Eh, to ai mu Iyamuri ai muna da bambanci da su. Shi ba su da wannan tsoron business, saboda iyamuri zai iya zuwa kowane irin loko na ko'ina a duniya.
Eh, amma mutum misali Bahaushe ba zai ji cewa misali idan har Ibo ya yi abu kaza, me yasa ni ba zan iya yi ba?
To shine a nan matsalar ni nake kallon matsalar yanzu. Misali yanzu akwai sana'o'in da tuni da jimawa ka an bawa wasu ƙabilun saboda tsoro, tsoron business. In aka cire wannan tsoron, in ka duba dan ci gaban da aka samu yanzu, kamar misali in muka dubi Kano, kamar Ƙofar Ruwa, da harkar ƙarfe, harkar gyaran motoci, harkar ba Hausa ne suke ba, kaɗan ne suke yi. Amma yanzu da yake sun cire wannan tsoron, za ka ga yanzu suna mamaye harkokin su. Harkar yanzu in za ka je a baka gyaran panel beating, waye waye, duk Hausa mu 100% za ka suna yi. So wannan tsoron a business, a kowane kasuwanci, wannan tsoron ake so ka yayi. In ka cire wannan tsoron, to za ka ci gaban da za a yi mamakinsa. Wannan tsoron, kamar misali idan muka kalli wannan ɗan kasuwan nan Aliko Dangote. Yanzu duk bahaushen da ya je a ce Aliko Dangote zai nemi shawararsa cewa yana so ya kafa kamfani a kudancin Najeriya.
Wato kafin ya kafa ɗin
Eh, kafin ya kafa ya zo ya nemi shawararsa, duk wanda ya nema zai ce masa kai.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda tsoro.
Ba ƙasar ba yankin ka bane.
Eh, zai ta kawo dalilai irin nasa saboda tsoro.
Haka ne.
To amma yanzu Aliko yana cikin masu kuɗi a manya 25 a duniya kuma.
Ba a Najeriya ko Afirka ba.
Ba Najeriya ko Afirka ba. Kuma kamfaninnukansa kashi 90 cikin 100 a can kudancin Najeriya, inda tsoron yake, a nan yake kamfaninnukansa. Kuma kaga ya yi ci gaban da a nan ɗin ya breaking ɗin wannan tsoron. So wannan tsoro a business, a ko a rayuwa, ba a sansa.
Gaskiya ne.
Ko
Baka gwada abu ba kai ka tsaya gefe ka ce, "Ah, akwai matsala kaza."
dama ai Mawaƙi ma yana mai tsoro baya zama gwani.
Baya zama gwani. Gaskiya ne.
To idan ka cire tsoro a business, to za ka yi girman da za a yi mamakin ka. Kowane irin business ne kuma wannan tsoron ake so ka cire shi, za ka yi girman da za ka yi mamaki. Kaga nan in ka duba duk tsoron ne. Mutane maimakon su kama kanti, sai su koma suna kasawa a kan hanya. Da an fito, mai kantin yana kallon su, za a zo a kwashe waɗannan kayan.
Haka ne, su ta gudu.
Eh, suna gudu. Mai abinci haka. Amma ba wanda ya hana a buɗe restaurant, ba wanda ya hana a buɗe wajen yin abinci.
Gaskiya ne. Wannan tambayan ma ka abu nan ɗinta, wannan ma na daga cikin abubuwan da zai baka mamaki. Wato mutanenmu da ke zuwa daga ƙasashenmu, za ka ga cewa kashi kila 95 cikin 100 ko sama da haka sun fi so a ce in suka zo nan, zaman da za su yi, misali in lokacin hajji ne, wani zai kwana wajen 40 ko 40 da wani abu ma, ko 30 ko ƙasa da haka kaɗan ko sama da haka kaɗan, amma akan lalura yake cin abincin da ba na shi ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko dai ya ci akan lalura baya jin daɗin shi.
Wani ma da yaji suke towa fa, yaji da ya canja taste.
Saboda wai ya ɗan samu dai a ɗan ɗanɗanon abincin ya yi kama da gida. Kaga abu ya zama lalura ke. Ko dai ya haƙura ya sayi wanda ba irin na ƙasar shi ba, ya haƙura ya sa wannan yajin don ya ɗan canza ɗanɗanon ya yi kama da nashi, ko kuma ya zo ya siya irin wanda ake kasawa a bakin titi. Wani ya gamsu, ya san cewa wannan abincin in a gida ne bai kamata a ce na ci shi ba. Inda a ce ina da yanda zan yi, ba zan zo in sayi wannan ba, saboda ban gamsu da tsaftace ba, ban gamsu da wurin da aka ajiye shi ba, ban san yadda aka yi shi ba. To me kuma misali a nan Saudiya, iya sani na, babu gidan abincin da zaka shiga ka ga cewa 'yan Saudiya ne suke yin abinci. Babu, duka baki ne.
Wato abin da zai
Ko daga India, ko daga Pakistan, ko daga Indonesia, ko daga wata ƙasa daban. Ma'ana 'yan waɗancan ƙasashen ne suke zuwa su zo su buɗe gidajen abincin saboda amfanin mutanensu da wanda ma ba mutanensu ba. Don haka na yiwuwa, me yasa mu mutanenmu ba su tunanin su buɗe gidajen abinci wanda mutum zai zo ya samu tuwo, ya samu burabusko, ya samu fura ya sha?
Wato abin wannan matsalar za ka raba ta kashi biyu. Kashi na farko shine kowaye zai iya zuwa ya buɗe restaurant wajen dafa abinci bisa ka'ida, bisa ka'idar hukumar ta zo ta gani wajen komai, ta faɗi dama ga ka'idojinta na ka kafa abin nan ɗin, ga abin da za ka mallaka a cikin wajen da sauransu.
Ba wanda ta hana wata kabila ta zo ta yi. In tuwo kake so ka zo ka yi, ka zo ka dafa tuwo a wajen. In burabusko kake so, in me kake so, duk abin da kake so ka yi, ka'idojin su kawai za ka bi na irin kayan da za ka yi aiki da wajen da za ka yi aiki. Ba su hana wannan ba. To kaga wannan matsala ta farko ke. Na biyu kuma, za ka iya yi ma rijista ka to da kamfanin daga can Najeriya ko ƙasar Afirka ka kawo shi nan.
Dama kana da shi a can, sai zama kamar
Ka zo ka yi rijista nan ƙarƙashin Saudi General Investment Authority. Ka zo Saudi, wato hukuma ce wacce take ta wanda kake so ka kafa kamfani na waje ya kawo cikin gida ya kafa, ba ta rufe kowa ba.
Ma'ana Misali a ɓangaren gidan abinci da muke magana, shahararrun gidajen abinci da muke da su waɗanda mutane ke za ka ga suna da masu zuwa sosai suna sayan, wato za su iya zuwa nan su buɗe wani reshe
Za su iya zuwa nan ƙarƙashin wannan Sajiya, Saudi General Investment Authority, su yi rijista su buɗe waje a nan su Kwarai da gaske, akwai wannan damar, duk akwai wannan damar.
Wannan wani sabon
Ba wanda ya hana ka zo kana da kamfani ka zo ka buɗe kamfanin ka anan, sun da duk ga baki nan kowanne kamfanin suna da shi.
To Allah kyau.
Amin, amin.
Alhaji Ali Yakasai, mun gode ƙwarai da gaske, duk da cewa mun ɗauko tattaunawa mai matukan muhimmanci, amma kasancewa lokaci ya ƙure mana, dole za mu dakata a nan.
To, ni ma
Akwai tambayoyi masu yawa waɗanda ya kamata a ce mun yi maka, amma insha Allah kila a wani zuwa na nan gaba za mu gabatar da waɗannan tambayoyin gare ka.
Insha Allah.
Yanzu muna godiya ga amsa gayyatar mu da kai, ka zo ka gabatar mana da wannan shiri mai matuƙar albarka. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Jama'a masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau na wannan satin. Sai kuma insha Allah wani satin na gaba in Allah ya kai mu, za ku gan mu watakila ko tare da shi Alhaji Ali Yakasai ko kuma tare da wani bakon daban don tattauna matsalolin matasa a ƙasar mu Najeriya da sauran wurare ma gabaki ɗaya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai Allah ya haɗa mu.